Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tasha tamu ta Maryam Liman TV, inda muke kawo muku shirye-shirye na faɗakarwa da wa'azantarwa da kuma wayar da kan matasa akan soyayyarsu. To a yau za mu kawo muku ne dalilai guda biyar da za su sa kada ka saki jiki da macen da kuka haɗu da ita a social media. Amma kafin nan, ku fara danna mana subscribe, like and share da comment. Sannan ku danna ƙararrawa, sabida ta haka ne za ku dinga samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda muka sani, social media yanzu ya kasance ya zamo wani dandali da ya kasance ana haɗuwa tsakanin samari da ‘yan mata, wasu a nan ma suna yin aure, wasu su yi soyayya ta watse. To, kamar yadda kuka sani, akwai illoli da dama da ke tattare da soyayya da ke tattare a cikin soyayyar da ake yi tsakanin ‘yan matan social media da samarin social media. Za mu kawo muku abubuwa biyar da suke nuni da matsalolin da ke tattare da ‘yan matan da suke a social media. Hanya ta farko. Abu na farko shi ne, sanin kanku ne ba duk matan da kake rayuwa da su a social media ba ne suke kasancewa mata. Yawanci sunayen matan da za ka yi ta gani a media ko ‘yan matan da za ka yi ta gani a media yawanci maza ne. Don a kaso 50, kaso 25 duk maza ne. To, wannan matsala ce babba, sai ka saki jiki da mace kana tunanin da mace kake soyayya, ashe ba mace ba ce, namiji ne. Sannan kuma akwai ‘yan matan mata waɗanda mata ne amma ba wai son ka suke tsakani da Allah ba, kawai suna amfani da wannan soyayyan ne sabida su cimma wani buri. Bi ma'ana akwai ‘yan damfara da yawa, ana samun wannan. Akwai matan da za su kasance a social media, to amma ba wani abu ba ne yake kai su sai don su damfari, su zambaci wanda ya nuna yana begen su ko yana kwaɗayin rayuwa da su a social media. Saboda haka kada ka saki jiki da ‘yan matan da suka kasance kuna tarayya da su a social media. Wannan kenan, wannan ita ce hanya ta farko. Hanya ta biyu, yawanci ‘yan matan social media tsabar shafe-shafe ne kawai, ba wai kyawawa ba ne, yawancinsu ba wai kyawawa ba ne. Wata ma ba hotonta take ɗorawa a kan profile ɗinta ba, kawai dai za a je a samo ne, tsabagen yaudara ce kawai. Za a je a samo hoton wata a dinga yin posting ɗinsa, kai kuma kana tunanin wannan fa ita ce, sai ka je ka kai kanka inda za a yaudare ka. In dai ba ka tabbatar ka taɓa ganin mace ba ne, kada ka sake da ita a social media ko ka yarda da cewa wai ita ce wadda kake mu'amala da ita. Balantana har ya zamana wai kana yi mata ture-ture. Eh, an san ihsani yana da daɗi, amma akwai matan da burinsu dama kawai a social media su samu su ci kuɗin samari, su samu na banza su dinga tatsa. To, ya kamata mu dinga kiyayewa, ‘yan samarinmu a dinga kiyayewa, ana in ji Hausawa suka ce a dinga sara ana duban bakin gatari. Wannan ita ce hanya ta biyu da ya kamata mu dinga kiyayewa, samarinmu su dinga kiyayewa wajen ƙin yarda da ‘yan matan da suke haɗuwa da su a social media. Abu na uku shi ne, akwai matan da za ka gani a social media kwata-kwata ba wai ‘yan mata ba ne, yara ne ‘yan ƙanana waɗanda kwata-kwatansu Shekarunsu ba wai wasu shekaru ne da su masu yawa ba. Yara ne a kalle ma ba za idan ka kalle su ma a hanya ma ba za ka kalle su wai a matsayin wai wadda za ka kalla ka ce wai za ka kula ba. To amma yanzu da yake zamani ya canza, zamani ya kawo mu, sai ka ga yarinyar ma da ba bai dace a ce a tarbiyyance tana riƙe waya ba, to amma sai ka ga a gida an danƙa mata waya. To wa'innan yaran idan suka irin wa'innan yaran idan suka tsinci kansu a cikin harka ta social media, za ka ga burinsu ya za a yi su samu samari da za su dinga soyayya da su a social media. To kuma yawanci irin su, gaskiyar lamari, a irin wannan ne ake samun matsala. Yawanci yarinya bata san rayuwa ba ma, ba komai ta sani a rayuwa ba, to ta je media, saurayi ya haɗu da ita, kin haɗu da nagari ko ba nagari ba, nan da nan sai ka ga rayuwar yarinya ta lalace. To don Allah maza mu dinga lura, ba kowace mace bace za ka ganta a social media ya zamana ta kasance abokiyar rayuwarka, ko ta zamana wai wadda za ka dinga ɓata lokacinka a kanta. Wannan ita ce hanya ta uku. Abu na huɗu shine ba duk matan social media ba ne da kake tarayya da su suke kasancewa masu tarbiyya. Wata ma ƴar damfara ce, wasu kuma irin masu ma garkuwa ne da mutane, za su yi ta neman bayanai ma a kanka, ƙarshe a je a cuce ka, a zambace ka. Akwai kuma waɗanda ƴan shaye-shaye ne ma, da yawa ga su nan a social media. Sannan akwai waɗanda su ga su nan ma dai ba dai za ka ce wasu karuwai ne, wasu dai ba dai tarbiyya ba dai wannan kwata-kwata, mace dai ba ta yi tsari da rayuwarka ba. To amma sai ka je ka dinga rayuwa da ita a social media, a tunaninka ita ɗin wata ce mai tarbiyya ko kuma mace ce ta ƙwarai. To ba haka ba ne, gaskiya ba duka ba ne, akwai masu tarbiyya sosai da sosai. To amma ba duka ba ne, majority ma ƴan matan da suke rayuwa a social media, majorityn su gaskiya ba su fiye kasancewa ma mata na gari ba. Akwai nagarin, amma gaskiya yawanci ba su fiye kasancewa hakan ba. Sabida wata tana fakewa ne da social media ma tana ɓarna. To ka ga ko irin wa'innan matan, in dai ba ka tabbatar da mace ka san ta a zahiri ba, ka san wace ce ita, to bai kamata wai da ka haɗu da mace a social media ba ka dinga sakin jiki da ita. Hakan yana da ba ƙaramar illa ba ce sosai da sosai, yana illatar da mazajenmu. Wannan ita ce hanya ta huɗu. Abu na biyar shine akwai ƴan matan da a social media, za ka ga a social media suke da kansu suke neman maza su yi soyayya da su. To wannan ba wani abu ba ne yasa suke yin wannan, kawai dai suna yi ne sabida su ci zarafinka, bi ma'ana sabida su tozartar da kai a rayuwa. Akwai matan da da yawa za su nemi irin su, za ka ga za su nemi ka yi wata mu'amala da su ta banza, ko kuma wani abun ya kasance su dinga su bibiyi labarinka su san wane ne kai. Haka zalika idan akwai abun da kake yi na ba daidai ba, za su yi ƙoƙarin bin diddigin ka, su ɗau videos naka, hotuna naka irin haka, su dinga maka barazana, su dinga yin ƙoƙarin barazana a gare ka wajen ganin ka tura musu kuɗi ko kuma su saki wannan abun. To da yawa akwai su da yawa irin waɗannan ƴan matan a media su ma da suke ƙoƙarin burinsu kawai su ga ya za a yi su sa ka a haɗari domin su karɓi wani abu daga hannunka. Ya kamata maza mu dinga kulawa, mu dinga gane ƴan matan da ya kamata mu dinga mu'amala da su a social media, sannan mu daina sakin jiki da kowace mace da ta kasance ta social media. Wannan shine ƙarshen shirinmu na yau. Allah ya sa mu yi amfani da abin da muka ji. Allah ya kare mu da kariyarsa. Ubangiji ya amfanar da mu da abin da yake da amfani a ciki. Kada ku manta dai har kullum ku danna mana subscribe, like and share da comment, sannan ku danna ƙararrawa Domin samun shirinmu idan mun ɗora. Mun gode. Bisalam.